الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا تقوسكو ga watan yau muna bakwai kenan, yau muna bakwai ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan biyu shekara ta 2022. Muna cikin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabu Salatu ar Rasulillah. Za mu tashi babi na 94, babu ma ja'a fi wada'il yadaini, babin da zai ma bayanin wato shimfiɗe ajiye hannaye ake, tafukan hannaye. Ma'anar hadisin baya ne, wada'ul yadaini nan shine suka ce ainihin almuradu bihi ma alkaffani. An gane babin ajiye hannaye a ƙasa. Wa nasabil qadamaini, su kuma digadigai dasa su ake yi, nasabi dasa su ake yi haka da su digadigai. An gane ko kada ya haka, ina fata an gane, kada ce za a lankwasa su haka, dasa su ake kuma haɗe su ake yin haka, ba a warawa. Shi ma dalle nuna dai, bari ɗan nuna jama'a, bari a ɗan nuna da kalla, bari tattare rigar nan sosai in gani haka. Za ta zo haka ake yi waɗannan, gashi haka haka shine dasawa. Gashi ƙafafuwa na nan za a kalla, dasawa kenan. Kuma a lura haɗe su ake yi, za a ga wasu na haka a sujada su ware ƙafafuwa, a'a haka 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 ake yi. Gashi yadda na haɗe din duniya ta, waɗannan manyan 'yan yatsun nawa za a kalla, shine nasabu, dasawa ake yi, ba a yi haka ba. Ina fata an gane haka. Sannan kuma a haɗe a kalla. Gashi misali sujada nan da muka yi magana, a kalli nan ɗina inda ya miƙe, a kalla kaga miƙewa yi, a kalla hannayena nan su ma inda suka miƙe, a kalli ciki na bai haɗu da ainihin cinyata ba. Wannan shine bayanin da muka yi jiya, dan na kamar jiya bai dan bayyana ba saboda babbar rigata da ban haɗe ba. A kalla yanzu haka haka. To wannan yanzu maganar da muke nan, a haɗa nan wajen, a dasa nan, sannan waɗannan hannayen ɗora su ake a ƙasa haka. Gashi misali jama'a, haka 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 ake a ɗora waɗannan, an gane ko haka. Gashi ko ka jawo shi nan da muka yi bayani, ko kuma ka sa kanka a tsakiya haka. Shi ma yanzu zai mana babi na inda ake ajiye hannayen. Wannan to shine ainihin nasbu, dasawa. A rinka lura kuma haɗewa ake haka. Yawwa, to Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, amin da rahamarsa. Nasbu mansubatani haka ɗin nan, sai da Aisha ta rawaito mana, ta ce wata ran nan ma na ga kawo hadisin a sharhi cewa ina nan a Muslim, wata ran Annabi da daddare yana sallah, na tashi ina lalubarsa da hannu, ta ce sai hannuna ya afka akan ainihin wato ƙafafuwansa, sai na ji ƙafafuwansa sai irin wannan siffar haka, kuma ta ce amanna haka, ba warawa ba. Za ga mafi yawan wasu mutane suna ware kafansu hakan sun yi sujada, ita nan din kuma ana ƙoƙarin a ga an haɗe kuma cike sake, shine haka a dasa su, shine ma'anar wa nasabil qadamaini. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن محمد بن عجلان عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد، دغ عامر دان سعد، سعد دان أبي وقاص دي عامر دان سني gashi nan an abihi daga babansa, an abihi daga babansa, wato Sa'ad din kenan ko dan Abi Waqqas. Annan nabiyya ya ba mu labari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama amara bi wada'il yadaini, yayi umarni da a rinka dora tafukan hannaye a ƙasa, kada a ce za a rinka, kaga magana baya, kada a ce za a rinka shimfiɗa kasan galalan hannu. Wada'u nan ala kafani ake nufi, shine al yadaini din. Al kafani sun ce al muradu bihi ma al kafani, haka a ɗora sa ƙasa, kuma sannan kamar ku kalli yadda na matse hannaye na haka, ba a buɗe su a sujjada. A ruku'u ne in ka kama gwiwar ka za ka buɗa, amma a sujjada haɗe sa ake haka, an gane. Kuma zai zo ya ma babi, so ake su kalli alƙibla, kakkai haka da su kenan. Ina fatan an gane, kada kai haka da su, su kansu waɗannan 'yan yatsun bayan ka manne a kalla, ka manne su haka, ba a tafariji a nan. Sannan ana son su kansu su kalli alƙibla.
Na fata an gane. Za mu zo zai ma babi cewa daidai kunne ne za a sa su ko kaɗan matsar da su daidai ka faɗa kaunan da ya halatta. Hai abi ce duk wanda kai yayi. Ina fata an gane, ko ka sa kanka tsakiya haka ko kuma ka matso da hannunka haka. Sannan ya ce wa nasabil qadamaini, da dasa digadigai fi sujudi a sujjada. Wa nasabil qadamaini, da dasa digadigai, ai ma'ana fil sujudi a sujjada. Malai ce wannan hadisi an Amir bin Sa'd ana bihi, ai Sa'd bin Abi Waqqas ake nufi, annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama amara bi wada'il yadaini, al murad bihima al kafani lazra'ani, ana nufin a ajiye tafukan hannaye, ba ana nufin zira'i ba. An gane, ba ana nufin wannan, an hana ai, li'annahu warada nahyu ko, saboda shi wannan hani ya zo ko an iftirashi zira'ini ka iftirashi kalbi, kamar yadda muka yi a baya. Wal muradu, abinda ake nufi a nan har yau, wada'uhuma hazawal munkibaini aw hiza al uznaini, asasu ko dai daidai da kunne haka, kanka yana tsakiya, ko kuma a'a hiza al mankibaini, daidai ka faɗa. Shi ma wannan an yi shi a baya a cikin hadisin ainihin Abi Humaydin kenan. An gane, kamar yadda Imam Malik, kamar yadda Imam Buhari ya rawaito da ainihin wato Nafi'u an Ibn Umar kana yaqulu idza sajada, annabi na cewa idan wa yastaqbilu mal qibla, sannan ana son su kansu ya fuskanci alqibla da su, kamar yadda na faɗa, su kalli alƙibla. Ya ce shi kuma saboda hadisin, an gane, annabi na Umar Ibn Umar kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa idza sajada ahadukum falyastaqbil alqiblata bi yadayhi, idan ɗayan ku ya sujada ya fuskantar da alƙibla, ya fuskantar da hannayensa alƙibla, fa innahuma yasjudani ma alwajhi, su ma sujada suke tare da fuska, su ma duk sujada suke. Don haka su ake su funsi alƙibla, kar ka ce za ka yi haka da su ko ka ce za ka haka da su. Ina fata an gane, akwai masu yi haka su ma ɗoɗar su kalli alƙibla. Wa nasabil qadamaini, ay al muradu an yaj'ala qadamaihi, ya sanya digadigansa qa'imataini ala buduna asabi'ihima, haka haka, hatta dan lankwaso wannan da yan yatsunsa suke ko, sai da sabbai suka rawaito mana. Ina fata an gane, idan an cake su ba ai haka ake cake su ba ko, sukan dan lankwaso haka ko, to su yi ma sai da sabbai suka rawaito mana annabi yana lankwasa su din ya dasa su a haka. Wa yastaqbilu, su ma ana son biya tarafihima alqibla, su ma gefen in yatsun duk su kalli alqibla. An gane da kyau ko, su ma din duk su ake duk su kalli alqibla, kama fi hadisi Abi Humaydin, kama yadda ya zo a cikin hadisin Abi Humaydin fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari. Wallahu ta'ala alamu. Malai ce hadisi Sa'd bin Abi Waqqas ɗin nan hadisi ne sahihi, duk da cewa wasu malaman, walau shi kansa babban malamin Imam Tirmidhi ya ce yana da illa ta hanyar irsali. An gane, bil irsali wa kaza Daraqutni, haka Imam Daraqutni ya illata wannan hadisin, shi kansa Imam Tirmidhi ya illata wannan hadisi da irsali, ya ce mursal ne, ruwayar da za ta zo gaba kenan. Amma wannan ai babu irsali a ciki, tunda ya ce an abihi. Akwai ruwa da zai ce kawai kai tsaye an Amir bin Sa'adin annan nabiyya, kaga an sami irsali, ya ɗauke babansa. An gane, ita ce ruwa da za mu karanta nan gaba, ina fatan an gane. Gata qala Abdullahi wa qala al Mu'alla haddathana Hammad bin Sa'd bin Mas'adata an Muhammad bin Ajalana an Muhammad bin Ibrahima anna Amir bin Sa'd annan nabiyya. Kaga wannan irsali ne, bai ce an abihi ba, an Amir bin Sa'adin. Amir bin Sa'adin bai ga annabi ba, Sa'ad ne babansa ya ga annabi. An gane, shi ko da bai ga annabi ba. Amma ku kalli wannan ruwayar, sai ya ce ana Amir bin Sa'adin annan nabiyya, kaga kamar shi ya zauna da annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama amara, yayi umarni bi wada'il yadaini, da dora hannaye, tafukan hannaye akan dandaryar ƙasa. Fa zakara nahwahu, sai ambaci irin wancan wai wa nasabul qadamaini a nan, walam yazkur fihi an abihi. Ai kun ji ko, bai ce daga babansa ba. To sai yasa sai ainihin Imam Tirmidhi yake cewa wannan hadisin mursali ne, amma malam yake cewa hadisin nan sahihi ne. Me ya dalili? Wa inna ma a'alluhu, ya ce malamai waɗancan malaman guda biyu da Imam Tirmidhi da Daraqutni ko da wasun su ma sun illata shi bir irsali ne li mukhalafatu Wahaibun, wai saboda Wahaibu ya saba li gairihi, ya saba wa wasunsa, abokan karatunsa ake nufi. Fi wasalihi, shi yayi wasalinsa, shi ya ce an abihi, ina fata shi kuma ya ce kawai bai ce an abihi ba. Sai ya ce to wayu jabu, Sai a ba su amsa an haza akan wannan irsali da suka ce bi umurin, da al'amura masu yawa kamar haka. Ahaduha, na farko, inji babban malami wato al-Isyubi, ya ce annahu Wuhaiban, ai shi Wuhaibu ɗin nan siqatun ne, siqa ne, hafizun ne, hujjatun kuma. Malam babban malami ne, hujja ne, shi a karan kansa hujja ne. To fa mukhalifatuhu, saba waccan da yayi ligairihi ga waninsa, ai tutabaru ziyadatu siqa, ai sai a ɗauke ta ziyada ce ta siqa, tunda ba wai mara ƙwaƙwalwa ba ne, tunda yana da ƙwaƙwalwa kuma mahaddacin hadisai ne, kuma ya kai matsayin hujja. Wanda ya kai matsayin hujja ba yana da hadisi miliyan 1 a kansa, shi ake cewa hujja ba, wanda ya haddace hadisi miliyan. Sai ya ce to kaga a nan hafizun wa ziyadatu siqati hafizin ai maqbula, a samu ziyada ta siƙa kuma gashi mahaddaci, ai maqbula ce. An gane ko? Saboda haka ziyadar sa ɗin nan ita ta ruguza wancan magana. Wancan da bai zo da wannan ziyadar ba shi ya fi su ƙwaƙwalwa ne, an gane, ya fi su kiyayewa ne. Kuma daman a ainihin ka'idar hadisi idan aka samu hafizi ya zo da wani ziyada, an gane, ɗoriya akan wanda bai kai shi ƙwaƙwalwa ba, to ziyadar sa ai karɓa ake yi. A nan wajen wannan ziyadar ta Wahabu sai a karɓa da yayi wasalin sa, ba za a ce a'a a ɗauki ta waɗancan da suka yi irsali ba, in ji malam. Ya ce dalili na biyu, annahu lam yanfarid bil wasali, ba kuma shi kaɗai kaɗai ta da yin wasali ɗin ba ma, da ya ce hadisin ya kai shi zuwa ga annabi, wato ya ce hadisin marfu'i ne mausuli, bal tabahu alai Abu Khalidin. Akwai wani ɗalibin daga cikin ɗaliban da suka yi man mutaba, shine Abu Khalid al-Ahmar, kama sayati, kamar yadda shi Imamu Daraqutni shi ya faɗa kama. Ya ce hujja ta uku, anna lil hadisi shahidan qawiyan, shi kuma hadisin nan da muka karanto yana da shahidi mai ƙarfi ma. Shahidin wanne ne? Wa hadisi Abi Humayd Sa'idi. Hadisin Abi Humayd Sa'idi kuma sahihi ne, gangariya ne, dogon hadisi ne inda al-Buhari, a wajen Imam al-Buhari, mun yi shi ma a baya. Dan haka wal hasilu, dunkulalliyar magana in ji malam, anna al haditha, wannan hadisi sahihu, malam sahihi ne da waɗannan dalilai da magama guda uku. Malam ya ce lima zakartuhu, saboda dalilan nan da na gaya ma guda uku, fatanabbah, ya kamata ka waye. Akwai ayyuma guda bakwai da suka rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi na biyun yanzu da makaranta da ya zo da irsalin shine dalilin da shawaran malaman suka ce yana da ainihin illa, wai suna ganin kamar shi Wahaibu ya sabawa duk ɗaliban da suka rawaito, su sun zo da shi a matsayin irsali ne, suna tsayawa akan Amir bin Mas'adata ne, shi kuma sai ya ce an Amir bin Sa'adata an abihi. To amma wannan hujja da malam ya faɗa abin dubawa ce, tunda ai ya fi su ƙwaƙwalwa, to tunda ko ya fi su ƙwaƙwalwa, ziyadan nan shi ya kiyaye kenan, su ba su kiyaye ba. To kuma sai a illata hadisin da irsalin marasa ƙwaƙwalwa da ba su kai shi ba. Kuna gane karatun ko? To sai isa sai mu ce hadisin sahihi ne. Sannan ga kuma waɗancan dalilai ma, akwai wanda ya man mutaba'a, kaga dalili na biyu kenan. Sannan hadisin umma duk babu mutaba'a yana da shahidi kauyi, shi kuma hadisi yana ɗagawa yana zama sahihi idan akwai waɗansu hadisan ingantattu irinsa ko. To akwai hadisai ingantattu irin wannan hadisin, ina fata an gane, eh daga kenan. Walam yadhkur fihi an abihi, ay yani ja'alahu mursalan, kaga a nan wajen ya sanya shi mursali kenan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce warawa Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa ghayr wahidin, Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya rawaito, ba ma shi kare ba, an Muhammad bin Ajalana, an Muhammad bin Ibrahima, an Amir bin Sa'ad. Kaji yana nufin an samu ruwayoyi daga ɗaliban can da dama, su duk hadisin da suka kawo sun kawo shi a matsayin mursali. Shi abin da Imam Tirmidhi yake so kenan, ya rinjayar da irsalin sa akan me? Akan wasulin sa. Ai kuna fahimtar karatun ko? Shi sai yake ganin to tunda haka ne ya zama, tunda an samu ɗalibai wajen guda biyar duk sun rawaito, an gane, su kuma duk a irsali suka tsaya, ya sai a ƙyale na Wahaibu da ya irsalin sa. To shine shi kuma nan Isuyubi yake jaddada mana, idan an tsaya tsaye an nazari duk waɗannan sun koda sun kai 10, tunda shi ma mausulinsa ya farin jihar da irsalinsa ya ma'illa. Shine nan yake cewa ya ce annan nabiyya amara bi wada'il yadaini wa nasab al qadamaini mursalun. Ka gane? Yace duk sai suka kawo shi a matsayin mursali, tunda sun tsaya akan ɗalibai da dama wajen guda biyar sun rawaito shi irsali, shi Wahaibu ya saba musu ya rawaito shi wasali, ya rawaito shi an abihi. Ai kun gane karatun ko? To sai ya ce wa qad asalafta, wa qad asalaftu fa, ai na gabatar ma ko annahu ya ainihin man tuhu a nan takunu maqbula, ya ce ziyartar sa sai ta zama maqbula. Dan haka ni a fahimta ta, inji Muhammad al-Suyubi, A rinjayar da wasalinsa ya fi a rinjayar da irsalinsa, saboda ziyada ta ainihin athiqa maqbula ne. Dan haka hadisi ne da ya tabbata ya inganta. Wa qawluhu wa huwa alladhi ajma'a alaihi ahlul ilmi, wannan magana ita ce wacce mafi yawan ma'abota ilimi suka tafi akai, wa khataruhu, kuma suka zaba. Wacce ce maganar? Ya'ani yana nufin anna ahlul ilmi, ma'abota ilimi su ne sabon annabi da wanda suka biyo bayan su ko ihtaru, sun zaɓi lil musalli, ga mai sallah, an yada yadaihi, ya ringa ɗora hannayensa haka akan ƙasa, wayan subu qadamaihi, ya rinka dasa digadigansa, fi salati, a sallah, haythu sabata anin nabi, haka ya tabbata daga annabi, qaulan, a maganance, wa filan, a aikace. A maganance gashi yanzu kamar wannan hadisin, amara nabiyu, kaga magana ce. Sannan fi'ilan, a aikace, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Humaid Sa'idi da mun yi shi dogo ne. Yace annabi ya kasance idan zai sujada yana ɗora tafukan hannayensa akan ƙasa, ya miƙa da waɗannan hannayen, an gane, ya ce wa wattara ma ko ai duk yi yakan yi kamar ainihin wato baka ko, sannan yana dasa diga-digansa. To haka ya tabbata, mu ma haka ya kamata mu ringa yi. Fa yan bagi al muhafazatu alaihi, ya kamata a kula da wannan siffar in za yi sujjada. Wal itina'u bi tadbiqihi, da kulawa da dabbaka hakan. Babu ma ja fi iqamatu sulbi. Ga wani babin da Imam Tirmidhi ya kulla mana, babin miƙar da baya. Idza rafa rasahu, yayin da ya dago kansa, min sujudin, daga sujjada, war ruku'i, da ruku'i. Mutum ya dago daga ruku'u to ya tabbatar bayansa ya miƙe sosai, ba kafin ya miƙe ba Allahu akbar ya tafi sujjada, to mutum bai da sallah. In mutum ya dago daga sujjada ya miƙar da bayansa sosai ya zauna, ba kafin bayansa ya zauna ya miƙe ba ya tafi Allahu akbar ya ƙara tafiya wata sujjadar. Ina fata an gane, haga ana buƙatar ɗumani na a wannan gurare. Yayin da ka dago daga ruku ka tsaya kyam sosai, bayan ka duk kowane kashi na kai koma inda yake, ka samu wannan nutsuwar sosai, sannan ka ce Allahu akbar ka tafi sujjada. Haka in ka dago daga sujjada ka zauna sosai, shine ma'anar wannan karatun yanzu iqamatu sulbi shi za mu dan Allah jama'a na ganewa ga karatun. حدثنا أحمد بن محمد بن موسى قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء، دق براء بن عازب قال براء بن عازب يتي كانت صلاة رسول الله، sallar annabi ta kasance, idza raka'a, yayin da ya ruku'u, wa idza rafa'a ra'sahu, yayin da ya dago kansa, min ruku'in, daga ruku'u, wa idza sajada, haka na yayin da ya sujada, wa idza rafa ra'sahu min sujudi, haka na yayin da ya dago kansa daga sujudi, qariban min sawa'i, yana daidaita su, shine qariban min sawa'i. An gane ai bai ce qaribatan ba, saboda nan an ce al-muzakkar wal muannas duk ɗaya ne. Ka iya cewa duk abin da ya zo idan muzakkar ne zaka iya bashi qaribun, ina fatan an gane ko. Idan muannas din ne ma zaka iya bashi qaribun, ba lalle sai ka ce inna rahmatallahi ga hinan qaribun, bai ce inna rahmatallahi qaribatun ba. Ina fata an gane, ya halatta in dai qaribun ta zo. An gane, muzakkar ne ka ce maqribun, muannas ne ka ce maqribun, kamar yadda ya zo a nan bai ce qaribatun ba ko qaribatan. An gane, min sawa'i, daidai da daidai yake nunawa. An gane, a wata ruwaya ta Imam Bukhari, kana ruku'un nabi, ruku'in annabi, wa sujuduhu, da sujjadarsa, wa baina sajarataini, da yayin da ya dago daga sujjadu guda biyu, wa idza rafa'a min ruku'i, da yayin da ya dago daga ruku'u, ma khalala qiyama, banda tsayuwa, wal qu'uda, banda zaman ƙarshe, qariban min as-sawa'i. To duk ana buƙatar nan shi ake ce ma taswiyatul arkani. A ina a kwakulo wannan karatun? Irin dadewar da kai wato a ruku'u, to idan ka ɗago daga ruku'u kai irin wannan dadewar, kaga an samu iqamatu sulbi. Dan Allah kuna gane karatun? Irin dadewar da kai a ruku'u, kaddara kai minti 2, kai minti 5 a ruku'u, idan ka ɗago daga ruku'u ana buƙatar ka minti 5 ɗin nan, sai kai tar inna lirabbi alhamda ko Allahumma rabbana lakal hamdu. An gane, Allahumma rabbana lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, shi za ka yi ta maimaitawa haka tabbatar kai kamar minti 5 ɗin da kai a ruku'u.
Idan ka tafi sujjada, shi ma yaka kwatanta kayi minti 5 ɗin nan. Idan ka dago daga sujjada, ba za ka zauna ba. An samu me? An samu wannan iqamatu sulbi din ko? A nan Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan fiqhun. An gane, idan annabi haka yake yi, mafi yawan sallolinsa haka yake yi, ana samun tasoyatul arkani in ba kamar a tsayuwa ba da zaman ƙarshe. Ma'ana a tsayuwa ne wani sa'in tsayuwar tana fin shauran tsaye, tunda a tsayuwa yakan karanta ainihin wato sura mai kamar ainihin wato aya 200 ko? To irin wannan dadewar baya yin ta ruku'u. Mashi sai a ruwa Imam Bukhari ya ce ma khalal qiyama, banda tsayawa a ruku'u daga nan yake daidaitawa. An kiyaye da kyau ko? A tsayuwar zai iya awa guda yi ana ta karanta me? Ana karanta algutun da an ce yana karanta aya 200. Akwai inda ya karanta Baqara ko Ali Imrana, Nasa'i da a tsaye ko? Ko ba haka ba ne? To amma a ruku'u ba a irin wannan tsayuwar. Shine ruwa yadda Imam Bukhari. Haka na a zaman tahiyyar ƙarshe. A zaman tahiyyar ƙarshe shi ma yakan daɗe, daɗe wanda ba irin shauran ainihin tasawiyatul arkanin da ya ba. An gane, shi ma an gama tahiyya, ka gama halli ne na addu'a, yana ta yin addu'a, yana ta yin addu'a, yana ta yin addu'a. Wannan tasawiyatul arkanin, in ji Imamu ainihin wato Qayyim, Ibn Qayyim, an gane, Aljawziyya, ya ce sabon annabi suna karewa ka daina wannan sunnar. Yanzu a ganin da nan da an yi kawai gaba ɗaya ake yi, ko ba haka ba ne? Da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, da wahala ga mutum ya dago ma daga ruku'u ya minti 5 a tsaye, ko a ruku'un ya daɗe yana tsaye. Ina fata an gane. Eh, ni ina ganin limamin mu ne kawai malam Awole yake dan kamanta mana. Eh, shi kadai ne yanzu malam, ni a garin nan shi na sani ma dai. Ina fata an gane, a limaman mu yana dan kamantawa. Yanzu ne ma yanayin sanyi ake dan ragewa, amma za a ga yana dan daɗe wannan. An kiyaye da kyau ko? Alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Malam yake cewa wannan hadisi na Bara'u bin Azib haza muttafaqun alaihi fa, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. An gane, sai Isa musannan ma ya ce hasanun sahihun. Akwai ayyuma guda 14 da suka rawaito wannan hadisi. Wa fil babi, a wannan babi, ana Anasin, akwai irin wannan hadisi da aka rawaito daga Anas dan Maliku, shine wanda Imam Muslim ya fitar da shi. Yake cewa ma sallaita halfa ahadin, ban taba sallah bayan wani mutum ba, aujaza salatin min salati rasulullah. Kaji ba, mafi takaitawa, mafi takaitawa fiye da sallar annabi, fi tamamin, tare kuma da cewa cikakkiya ce. Kai sallah cikakkiya kuma takaitacciya. Annabi ne kadai na gani ya ce ni ba wanda na taba sallah bayan zan bayar wannan ba. Wato irin yadda muke yi takaita wannan ta yawa amma kuma babu cika. Ruku'u ba a cika shi ba, sujjada ba a cika ta ba, in an dago daga ruku'u ba a cika shi ba, wannan sallah ba ta yi ba. A ka takaita jama'a, kada a rinka jan kaga dogayen surori kenan. Ina fata an gane. Eh, amma kuma a zamanto kowane rukuni an cika shi. Yace ban taba ganin mai sallah irin annabi ba. Kana salatu rasulullah, ga mahallin karatun, sallar annabi ta kasance mutaqaribatan, kaga qariban min sawa'i ya fito ko, mutaqaribatan, kowace tana kusantar juna. Ai ma'ana me ya kusantar juna? Irin dadewar da ya a ruku'u, irin wannan dadewar yake in ya dago daga ruku'u, irin wannan dadewar da yake in ya tafi sujjada, irin wannan dadewa yake in ya dago daga sujjada, irin wannan dadewa yake in ya koma sujjada. Shine mutaqaribatan. Ba a ce wani abu ya fi wani tsayi ba, kamar yadda aka sani za a ga muna yin wani abu na kuskure, sujjada ƙarshe sai ka ga liman ya daɗe. Gaskiya ni ban ga wannan ba, dan da mun gani a karatun nan, in za mu gani a nan za mu gani, in ba mu gani a nan ma babu shi a ko ina. Kawai kai ma ka zama mutaqaribatan, amma ba ruku'unka lanjare, an gane, sujjadarka lanjare, sai ka zo sujjadar ƙarshe. Ina laifin a tahiyar ƙarshe ka daɗe? Ai an samu ko a ruwayar Buhari ina daɗewa a tahiyar ƙarshe. Ba yanzu muka faɗa ba, ma halal qiyama wal qu'uda, yaya za mu rinka daɗewa a sujjadar ƙarshe har mutum ya gaji? Kaga wannan bid'a ce kenan. Me ma'anar bid'a? Annabi bai taɓa yi ba, ba inda sabbai suka yi, ba inda annabi ya ce a yi. In za ka yi ƙariban minas sawa'i, in za ka yi mutaqaribatan, irin dadewar da kai a ruku'u, na gaya ma har na kwatanta ma, in ka yi minti 5 a ruku'unka, to in ka ɗago daga ruku'u kai minti 5, haka za ka gwargwada. In ka tafi sujjada kai minti 5, in ka ɗago sujjada a duk kuma sallolinka raka'a hudun, ba raka'a ɗaya ba ce, haka za ka yi. Shine kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutaqaribatan, mutaqaribatan, haka Anas dan Maliku ya faɗa. Wa kana salatu Abi Bakrin, ga sayyidina Abubakar ba, a da sai muga ya canza. Haka sallar sayyidina Abubakar mutaqaribatan, yana kwatanta yadda annabi yake, suna daidaita ainihin rukunai. Falamma kana Umar, Umar ne dan Haddabu madda, muka ga ya tsawaita fi salatul fajri, shi ma a ina ya tsawaita? A qira'a ne.
Shi ma mutaqaribatan ɗin ma'ana a kira'a da mun sakan ma halal kiyama ba kai Imam Bukhari ya faɗa ba, a tsayuwa ne wannan sai ka yi awa guda din kana ta karatun Alqur'ani. Na fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an al-Hakami nahawahu, ga babban malamin sa Muhammad bin Bashar ma ya ce ya rawaito irin wannan hadisi dai, na fata an gane, daga irin wancan ruwaya shine kana ruku'a Rasulullahi wa rafa'i ra'sihi ba'da ruku'i wa sujudihi wa julusihi baina sajdataini qariban min as-sawa'i. Ina mahallin karatun? Ashe ana buƙatar daidaita baya yayin da aka rago daga ruku'u. Shine wannan, shine ma'ana ainihin da ya ce iqamatu sulbi din. In har dadewar da kai ruku'u ita zaka in ka dago daga sujjada, a insha Allah malam bayan ka zai koma inda yake, za a samu tsayuwar baya sosai tukun. Haka na mutukar irin dadewar da kai a sujjada, in ka dago daga sujjada ita zaka yi, malam za a samu mai iqamatu sulbi kafin ka ƙara komawa ko. Shine mahallin karatun. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wa qawluhu hadisul bara'i, ya ce hadisin nan na bara'u hadisin hasanun sahihun, hadisi ne gangariya. Huwa kama kala, ya ce haka ne wannan tabbas ne, domin wa qad ittafaqa alaihi shaykhani ko Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisin nan na Bara'u bin Azimin, sun haɗu ma wajen rawaito shi kamar yadda ne ma bayani a baya. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Wa subhanahu.